Shi fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma Allah da kuɗin ƙazanta da
Wannan matashin malamin ne a yayin da yake sukar Momee Gombe dangane da masallaci da ta gina. Gaba da martani cewar to fa ta sani fa masallacin da ta gina, ta sani cewar babu lada da za ta samu wa mahaifiyarta. Satin nan ne dai aka ga ita Momi Gomben ta yi taron buɗe murnar buɗe wannan katafaren masallaci, a yanda mutane suke ta cece-kuce, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Haka dai aka ji wannan malami shi ma ya zo da irin batutuwansa. Shin abin da ya faɗa kuna tare da shi, ko kuma kuna ganin cewar ya yi tsauri a cikin kalaman da ya yi amfani da su wa Momi Gomben? Momi Gomben ta ayyana cewa wannan masallaci ta gina shi ne domin ya zama waƙafi wa mahaifiyarta. A duk sallar da aka yi tana fatan Allah ya kai ladan wa mahaifiyarta. A yayin da aka jiyo shi wannan matashin malami ya zo yana caccakarta gami da gaya mata waɗannan kalamai. Shin kuna ganin wannan kalamai da ya amfani da su sun yi daidai? Ya aikata daidai kuma ya kamata ya furta mata waɗannan kalamai? Ku bayyana mana a comment section. Mu sakar muku bidiyon. Idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.
Fasikar 'yar fim da ake yaɗawa wai ta gina masallaci waƙafi ma iyayenta, Ummi Gombe take ko wane ne, to ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Irin waɗannan ƙazantan da fasikanci da kuke da maza da gogan jikin maza da kike na iskanci da iya shege, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. In baki tuba ba, za ki gane baki da hankali. Ku zo kuna fasikanci a tsakanin maza, kina gogan mazaje, ki shafa miji, kina tallan tsaraicin jikinki, sannan ki samo kuɗi ta wannan hanyar, saboda kin rena addinin Allah, kin rena abin da manzon Allah ya zo da shi. Fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma Allah da kuɗin ƙazanta, da kuɗin fasikanci, da kuɗin da kuka samo ta hanyar ɓarna. Su kuma jahilan musulmi su zo suna jinjina miki saboda jahilci. A je a gina ma Allah masallaci da kuɗin ƙazanta, kuɗin haram na saɓon Allah. Wallahi da zuwa hajinku da abin da kuke ci kuna cin haram, domin Allah ya hana hanyoyi irin waɗannan hanyoyi da kuke bi na fasikanci wurin samun kuɗi. Ki tuba, ki daina, ki je ki aure, ki zauna a gidan mijinki. In ba haka ba, wallahi za ki gane kuranki. Sannan makomar duk mai irin waɗannan fasikanci ɗin, ta gogi jikin wannan maza tana tallata tsaraicin su, wallahi makoman su wuta ne. Saboda haka idan ku masu shirya ne, muna fata Allah shirye ku, amma in ba masu shirya ba ne, ku ci gaba da aikata, Allah ya babbaka ku. Wannan shine, tunda iskanci ne za a zo da rashin kunya da rashin mutunta addini. Allah ya tsare mu.